Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a kashi na biyu na shirin Idon Mikiya da ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata. Shirin Idon Mikiya, kamar da kuka sani, shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baƙi ko tsokaci don ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labarun da suke kallo a talabijin ko suke ji a rediyo kuma suke karantawa a jaridu. Kamar da muka yi muku alkawari a shirin na Idon Mikiya da muka yi a jiya a gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. A wannan shiri za mu duba matsaloli na tsaro ne da ke ci gaba da yi wa arewa maso yammacin Najeriya katutu, da kuma irin matakan da gwamnonin yankin arewa suka ce za su ɗauka domin haɗa ƙarfi da ƙarfe a magance wannan matsala da ta kawo cikas da kuma ƙara talauta al'ummar yankin arewa ta Najeriya. Za mu kuma duba matsaloli na cikin gida da ke ci gaba da kawo tarnaƙi a ƙarfi da ci gaban jam'iyyar APC a daidai lokacin da tuni 'yan siyasar Najeriya suka fara yin tsare-tsare na tunkarar zaɓen da za a yi a shekara ta 2023. Tare da ni Umar Faruk Musa a wurin gabatar da shirin nan, muna tare da Shu'aibu Mungadi, ma'aikaci a nan gidan talabijin da Farin Wata, sai Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon ma'aikacin gidan talabijin da NTA, da kuma Umar El Faruk Ahmed, ma'aikacin gidan rediyon Vision FM da ke Abuja. Malam Nasiru, ka dubi maganar matsalolin tsaron nan da arewa maso yamma, musamman yankunan nan na Zamfara da Katsina da Sokoto ke ci gaba da fuskanta. Ko za ka ƙarin haske akan taɓarɓarewa wannan yanayin duk da irin matakan da ake ta ɗauka da kuma kiraye-kirayen da al'umma suke yi wa shugaba Buhari da ya gana da hafsoshin tsaro na cewar tun da ya tabbatar ba su gamsar da shi ba cikin shekara 5 da aka yi dankara musu makudan kuɗaɗe, korarsu ya kamata a yi, ba wai a ba su sabon wa'adi ba. Da ƙara musu wani wa'adi ko lokaci ma zai iya kawo cikas a wannan yunkurin da sabon tsarin nan da ake tunani a yaƙi ta'addanci a waɗannan jihohi da suke fuskanta. Kana ganin alamun haka?
To, da farko dai abin da ya faru shekarun jiya a jihar Zamfara ya nuna cewa har yanzu fa akwai sauran rina a kaba. Musamman akwai wani gari wanda ya tsonewa su 'yan ta'addan nan ido, Ruwan Tofa. To, Ruwan Tofa dai Allah ya ba su sa'a sun shiga shekaran jiya a karo na farko, saboda ko da yaushe su 'yan ta'addan suna gargaɗin sauran 'yan uwansu 'yan ta'adda cewa duk sanda suka je su kewaye garin nan na Ruwan Tofa. To, a wannan karan sun shiga har sun kashe an ce mutum 20. To, abin da yake faruwa a nan shine manyan mutane na wannan ɓangare. Ita dai Ruwan Tofa a ƙarƙashin lardin Ɗan Sadau take a ƙaramar hukumar Maru a jihar Zamfara. To, akwai mutane kamar irin su Sanata Ɗan Sadau sun sha yin bayanai cewa babu wa ma'aikatan tsaro a wannan wurin. Akwai lokacin da kawai ma'aikacin tsaro takwas ne a wurin da mutane za su ɗauko babura 100 ɗauke da mutane uku uku a kai, wato mutum 300 za su zo su yi ta'annati. Saboda ka san babu abin da ma'aikatan tsaron nan za su yi illa su cika wandonsu da iska su fita a guje idan sun ga dirkakowa irin waɗannan mutane. Yanzu abin da ya rage wa gwamnati, ganin irin abubuwan da shi mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro ya yi da irin ƙoƙarin da suka yi a wancan mako da ya wuce, to ya kamata yanzu a ce an fara aiki yadda ya kamata gadan-gadan. A ɗauko yaƙin nan tun daga dajin nan na Niger, ya taho ta Birnin Gwari, ya kurɗaɗo ya shigo Katsina da Zamfara da har da Sokoto. A tabbatar da cewa an bi waɗannan 'yan ta'adda an gama da su a wannan wurare. Domin da sun fara yi a nan aka tafi aka kai ɗauki gurin, sai su gudu su kuma koma wani gurin. To, wannan shine hikimar da suke yi. Ya kamata a ce an san irin wannan hikima da suke yi an gyara. Kuma ni abin da yake ban mamaki ko da yaushe ga masu kakakin 'yan sanda ɗin nan, sai su riƙa magana in an ce yanzu mutanen, alal misali Ruwan Tofa, sun ce mutum 21 aka kashe. Shi mai magana da yawun 'yan sanda da ya fito sai ce ai mutum 10 ne.
To, mu abin da muke cewa, a Amurka fa mutum ɗaya ne ya rasu, aka kashe mutum ɗaya, abin ya shiga ba ma Amurka ba, duk duniya aka ɗau cece kuce, ba irin abin da ba a yi ba a ƙasashen duniya. Saboda haka ba wai su riƙa rage yawan mutanen da suka mutu ba ne, a'a, ai zancen wani ma ya mutu ai babban haɗari ne a ƙasa da kuma irin wannan abu da ake a waɗannan wurare.
Mun gaji rashin ɗaukar neman mataki akan hafsoshin tsaron nan da shugaba Buhari ya gana da su, wanda an ya musu jan ido iri-iri, ba ma sai wannan karo na baya-bayan nan ba. Wannan karo ne ma aka ji ya fito fili ya ce bai gamsu da ayyukan da suka yi ba. Duk a lokutan baya ba a ma sanin ainihin me yake gaya musu, sai dai wannan karo Janar Monguno ya fallasa abin da ya faru tsakanin shugaban ƙasa da su jami'an tsaro na Najeriya. Na ga 'yan ƙasa da dama suna cewa yadda shi shugaba Buhari bai gamsu da ayyukan da suka yi ba, su ma 'yan ƙasa ba su gamsu da cewa shugaba Buhari bai kore su da aiki ba. Kana ganin akwai hujja a yi wannan ƙorafi?
Hujja kai, ai duk wanda da shi shugaba Buhari da hafsunan hafsoshin kowa tsararre ne a Najeriya, suna tare da dandazon masu tsaro bayan su, ba wanda za ka iya nufata ko kusa da shi da sunan barazana gare shi ko ga iyalansu. Saboda haka waɗanda ke da hujja ai su ne talakawa, domin su ne suke sake sai abin da Allah ya yi da su. Wato lallai kam yadda shugaban ƙasa bai gamsu da dabarun da hafsunan hafsoshi suke yi ba, haka su ma 'yan ƙasa ga irin bayanan da ake ji da koke-koken da ake ji da barazanar da 'yan ƙasa ke yi da zanga-zangar da aka ga ana yi, sun nuna ba sai ma an faɗa ba, shi ma kan shi shugaban ƙasa ya san cewa 'yan ƙasa ba su gamsu da abin da matakan da yake ɗauka game da sha'anin tsaro ba. Saboda haka yanzu masu masana tsaro suna maganin cewa wato ba ma ma'aikatan tsaro ko hafsoshin tsaro yanzu ke da laifi ba, yanzu laifi kacokau ya dawo ga shi kan shi shugaba Buhari, domin idan baka gamsu da abin da mutumin da kasa aiki yake yi ba, me ya kamata ka yi? Me ya amfanin maganar da ya yi? Me ya amfanin, me ya abin da za ta amfana ma talakan da ake kashi a Zamfara da Katsina da Sokoto? Cewa bai gamsu ba, ta wace hanya ban gamsu ba zai taimaka ma matayen da ƙananan yaran da aka kashe iyayensu? Ta kaka za su taimaka ma garuruwan da aka kora aka tada su daga garuruwan su suka koma gudun hijira? Ai ban gamsu ba magana ba inda bata ma ƙetare katangar fada shugaban ƙasa ba, domin ban gamsu ba ba ta ceton al'umma daga cikin halin da suke ciki. Shi kan shi Buhari, matakai da ya kamata da waɗancan suka kasa ɗauka, ana zargin su cewa sun kasa, to shi ma dole a zarge shi cewa ya kasa ɗaukan matakai game da hafsoshin sojan Najeriya.
El Faruk, shugaba Buhari tsohon soja ne, kuma babu shakka ya shahara da har ya riƙe mukamin shugaban ƙasa, zama kwamandoji na aikin tsaro na Najeriya. Shin me yasa idan ya fito ya yi bayani ya matsayi ake ci gaba da ƙalubalantarsa? Ba a ganin cewa wataƙila akwai abin da shi ya sani da 'yan ƙasa ba su sani ba, shi ya sanya bai yi saurin kora waɗannan mutanen ya ƙare musu jan ido kamar da ya saba yi musu?
To, yanzu ma babban abin da za mu iya cewa shine mu gode wa Allah da shugaba Buhari ya fara nuna rashin gamsuwarsa ga waɗanda ake ta kira a baya da ya dakatar da su ko ya tsige su daga makamansu, wato hafsoshin tsaron Najeriya. A baya ai baya taɓa nuna cewa bai gamsu da ƙwarewarsu ba ko aikinsu, yana nuna cewa dukkanin bukatunsu an biya musu, don haka yana da tabbaci ko ƙwarin gwiwa akan irin yaƙe-yaƙen da suke yi. To amma kaga yanzu 'yar manuniya ta fara nuna cewa shugaban ƙasa ya fara ganin laifin waɗannan mutane waɗanda ake gani tuntuni ya kamata a yi wajarar da su. To abin da ya rage kamar aike ne ya yi musu na ƙarshe, wadda idan ba a samu wani sakamako ba akwai yiwuwar za su rasa makamansu, kamar yadda 'yan Najeriya suke ta faman neman hakan ta faru. To amma babban abin damuwa shine ya kamata a ce an ɗauki matakan gaggawa, saboda kashe-kashen nan ba tsayawa suka yi ba. Kamar yadda Malam Nasiru yake magana, mutanen Ruwan Tofa da suka rasa rayukansu wajen mutum 21, duk da na ji shi kakakin 'yan sanda wato SP Muhammad na jihar Zamfara ya fito ya ce mutum 10 ne, amma ya ƙara faɗin cewa akwai wani rahoto da ke nuni da cewa wasu da ke asibiti sun samu labarin sun rasa rayukansu. To kila 'yan sanda ba su ƙara tantance shi sabon wancan rahoto ba. To abin da ya rage wa 'yan Najeriya da su ɗauki uzuri su wa shugaba Muhammadu Buhari a matsayin shi na tsohon soja kuma shugaban Najeriya, wadda kuma ya sha alkawari akan wannan matsala ta tsaro, Kuma daga cikin alƙawuran tsaron nan ne ya kawo shi wannan kujera. A don haka sai a bashi lokaci a ga shi wannan gargaɗi na ƙarshe da kuma irin hoɓɓasan da shi babban mai baiwa shugaban ƙasa shawara, wato Babagana Monguno, ya fara yi. Shi ma a da ba a ganin kazar-kazar ɗinsa, amma yanzu jama'a sun fara ganin kazar-kazar ɗinsa. Kila zarge-zargen da ake nuna akwai abin da yake riƙe masa gudanar da aikin shi a baya, yanzu abin ya kau. To duka waɗannan suna daga cikin abubuwan da muke sa rai nan gaba kaɗan in dai aka tashi haikan. Kuma a jihar Katsina da ya tafi ya nuna da cewa ba a taɓa kashe kuɗi a harkar tsaro irin wannan karo ba, domin shugaban ƙasa ya ba da amincewa ga dukkanin wata buƙata idan ta zo kan teburinsa akan matsalar tsaro. To kaga ya kamata su yi amfani da wannan dama da take kansu domin guje ma abin da zai iya faruwa a baya. Ai an ga abin da ya faru a baya ga waɗannan shugabannin hafsoshin soji wadda suka fuskanci tuhume-tuhume da yawa. To idan su ma ba su yi amfani da damar da take gabansu ba wadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba su, to za su zo su ɗanɗana kuɗan tambayoyi da tuhume-tuhume da bincike da ake zargin su da badakala da suka tafka a lokacin su na wawo da kuɗaɗen da aka ware da kuma kuɗaɗen da aka siyo makamai da sauran abubuwan tsaro.
Wato har yanzu al'ummar Faskari da Sabuwa da Ɗandume da waɗansu garuruwan nan da suka yi sati 3 zuwa wata ɗaya a cikin akuba ba su ga wani yunkuri da aka yi a zahiri na waɗannan darzuka da 'yan dabar masu ta'addancin suka maida sansaninsu ba a zahiri. Don haka wannan fargabar suna ci gaba da ci al'ummar nan tuwo a ƙwarya, domin jefi-jefi ana samun lokutan da ake kai musu hare-hare. Shin akwai abin da ya kamata in al'umma su gani a zahiri cewa waɗannan dabbobin da suka san inda suke, kuma suka ce su ma jami'an tsaro sun san inda suke, amma har yanzu ba a je aka kai musu hari aka jefa musu bama-bamai da zai kore su daga inda suke matsuguni ba?
To dama dai waɗannan masu fashin daji an bayyana cewa sun fi tsoron 'yan banga waɗanda suke sanin maɓoyarsu ko kuma suke da laƙani irin nasu waɗanda ke iya tunkarar yaƙi da su. A lokuta da dama da aka yi sasanci musamman a jihar Zamfara sun nuna a janye irin waɗannan 'yan banga. Haka ma a jihar Katsina sun buƙaci a janye 'yan banga idan ana son sasancin nan ya yi tasiri. To amma kwatsam a kwanakin nan sai muka ji gwamnonin arewacin Najeriya ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Filato wato Simon Lalong sun yi wani taro ta kafar faifayin yaɗa labarai na bidiyo, suka tattauna tsakankaninsu inda suka aminta da cewa za su kafa runduna ta musamman wadda za ta haɗar da mafarauta da 'yan banga domin haɗa kai wajen yaƙar wannan matsala. To kaga a matakin gwamnoni kenan, domin an ba soja dama, an ba 'yan sanda dama, sojan sama duk an ba su dama, an ga gazawarsu a yayin da suke kai hari na kashe waɗannan ɓarayin daji, sai a duka samun yawaitar kashe al'ummomin waɗannan yankuna da ka faɗa na Ɗandume da Safana da Faskari. To kaga idan aka haɗa kai da 'yan gari, domin an ce da ɗan gari akan ci gari, dan na ji sun ce za su bai wa shi gwamnan jihar Kogi wato Yahaya Bello jagorancin wannan kwamiti, kuma za a yi tuntuɓa tsakanin sarakunan gargajiya da al'ummomi waɗanda abubuwan suka shafa. To dama duk an saki ainihin tushen makaman tsaro ne, domin sarki da ake renawa yana sane da duk wani ɗa ko yana da labarin duk wani bako da ya zo garin shi. To in aka ɗauko irin waɗannan matakai, aka haɗo da 'yan banga da suke farautan waɗannan masu laifi, aka kuma haɗo da 'yan banga da suke gari, domin ɗan farauta mafarauci ya san daji, ɗan banga kuma ya san duk wani ma mai rashin ji a cikin gari. To idan aka samu haɗaka tare da tattauna da waɗannan dattawa, ina ganin za a kamo bakin zaren.
Malam Nasiru, mun san 'yan banga da 'yan Civilian JTF ɗin nan da sauran rukunin 'yan sa kai masu yaƙi da ta'addanci kamar su mafarautan nan sun taka muhimmiyar rawa a yaƙi da ake yi da 'yan ƙungiyar Boko Haram a yankin Borno ko arewa maso gabacin Najeriya. Wannan tsarin an fara yin shi a nan ma arewa maso yamma, amma 'yan banga suka ba da wannan a sharaɗi cewa sai an hana mutanen aiki kafin su yi wani sulhu da gwamnati. Yanzu ga alama sulhu ya ƙare, wannan tsarin shine za a dawo da su da shi na amfani da 'yan banga, wataƙila a koya musu amfani da makamai da hikimomin da suka ƙware wurin kama masu irin wannan miyagun laifuka dai sauransu. Wannan kana ganin idan aka yi tsari wanda gwamnati za ta amince da shi, a hito da wani abu na 'yan arewa kamar yadda 'yan Amotekun na yammacin Najeriya, arewa kudu maso yammacin Najeriya suka so yi domin a yaƙi irin wannan mugun aiki na ta'addanci da ya haddabi ƙasa Najeriya.
To su kansu 'yan bindigar nan babu wanda suke tsoro yanzu irin 'yan bangan nan. Ko sojoji da 'yan sanda an yi zargin cewa ba sa tsoron su kamar yadda suke tsoron 'yan banga.
Saboda me? Saboda watakila suna wani irin shiri na gargajiya na kare kansu da kuma abubuwa waɗanda suke tsoro su kansu 'yan bindiga. Wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa to ya kamata gwamnati ta yi wani abu ta yi amfani da su. Amma wajen amfani da su, gara gwamnati ta yi la'akari da nan gaba idan ba a yi wani ɗauki mataki an gama wannan yaƙi, to me za a yi? Kada kuma su kansu su juya kan al'umma, kamar yadda muka gani an yi a Niger Delta, kamar yadda in ba a yi sa'a ba zai faru a arewa maso gabas. To tilas a san yadda za a yi, in ma akan wani albashi za a sa su, ya zama wani abu ne za su riƙa yi na dindindin, kada a gama yaƙi da 'yan bindiga kuma su ma su sake juyowa su zama 'yan bindiga akan al'umma. To wannan yana da muhimmanci. Kuma shi kansa tsarin nan da aka yi na wato yarjejeniya da aka yi da 'yan bindigan nan da gwamnonin da ma'aikatan tsaron ba su yi aikin da ya kamata su ba na leƙen asiri. Da ake wannan abin, tun da dajin suka shiga, ya kamata a ce sun san ƙarfin mutanen nan a lokacin. Ko da abin ya yi tasiri ko bai tasiri ba, da yanzu suna da muhimman bayanai akan ire-iren yawan mutanen nan da inda suke da maɓoyarsu da sauransu.
Amma Malam Nasiru, bayanan da muke samu shi a yanzu haka an san yawan mutane, an san inda suke, an san inda suke ɓoyewa. Magana dai cewa ba a so ko ba a zo a kai musu hari. Tunda kwanan ba da sojojin sama suka ga dama, ai an ga ɓarnar da suka yi masu a yankin Zurmi ta jihar Zamfara, inda aka kashe ɗaruruwansu.
Eto, wannan akwai za mu iya cewa kuskunda a ɓangaren su sojojin ko kuma ma'aikatan tsaro, tunda watakila so suke yaƙin nan da ya ci gaba domin su ci gaba da karɓar kuɗi suna zuba a aljihansu. To wannan shine abin da ya kamata a ce an yi. Kuma yanzu tunda shugaban ƙasa ya farka daga bacci, ya fara cewa yana so ya ga me ake yi, watakila daga kan manya-manyan zuwa ƙasa-ƙasan kowa zai ɗau abin da ya kamata ya yi kuma a kawo ƙarshen wannan al'amari.
Mun gani rigimar APC a jihar Edo da Ondo shina ci gaba da yin kamari, saboda mun gani a zahiri cewa rigimar nan ta Edo ta ci wato shugaban jam'iyya ta APC, kuma gwamnan ma ya sauka ya shiga PDP ne ko ya je aje daga kujerarsa. Waɗanda ake kawo kuma ana ci gaba da samun tarnaƙi. A jihar Ondo mataimakin gwamna Agboola Ajayi shi ma ya aje ya shiga PDP. Ba mamaki Rotimi Akeredolu shi ma kila ya watsar, domin rigingimu na cikin gida ƙara ƙazanta shi ke yi. Me waɗannan abubuwan suke nunawa ga kwaramniyar jam'iyyar APC a daidai lokacin da take neman ƙarfi domin ta tinkari shirye-shiryen shiga zaɓe da na ga waɗansu jam'iyyu sun fara?
Da wannan rigingimu ke nunawa shine wato APC bata koyi wani darasi ba a matsayinta na jam'iyyar siyasa a Najeriya. APC ya kamata ta tuna cewa waɗannan rigingimu na cikin gida su ne suka sa ta kada PDP, duk da PDP tana riƙe da mulki. Don haka ba mamaki idan wani abu ya sami APC wanda ba za ta ji daɗi ba a zaɓe na mai zuwa. Saboda a wancan lokaci a cikin PDP gwamnoni irin su Magatakarda Wamakko da su Rotimi Amaechi da su Kwankwaso suka fita daga PDP, su biyar suka dawo APC. Saboda me? Saboda rikicin cikin gida. To yanzu idan da APC na koyon wani darasi, za ta bari rikicin cikin gida ya fara dabaibaye ta har a ga cewa gwamnoni kuma suna farin APC suna komawa PDP nan? Kaga ashe wani abu mara kyau yana dab da faruwa a zaɓe mai zuwa, domin yanzu mun samu gwamna da deputy gwamna ɗaya bayan su Tambuwal da suka fita can farko. Kaga APC na nan na rasa mutanenta. To kaga wannan rikici na Edo misali, idan muka ɗauke shi za mu ga cewa APC nan a 2015 ita ta yi ta sa kwamitin da ya tantance gwamna Obaseki, ya ce shi ke da takardun ƙwarai, aka ce Fasto Osegi bai da takardun kirki. Yanzu APC nan dai kuma ita ta sake dawowa kuma wajen tantance Obaseki ga karo na biyu, ta ce kuma takardun shi ba na ƙwarai ba ne. A'a, can baya ba ta da hankali ne, koko ta yi batan kai ne, koko me ya faru ne, ta ce shi ke da takardun ƙwarai, yanzu kuma an dawo baya ya gama zama gwamna shekara 4, ta ce kuma takardunsa ba masu kyau ba ne. Wancan da aka ce nashi ba ta da kyau, yau shine aka yi zaɓe kuma aka ce shi ke da masu kyau. Kaga irin waɗannan abubuwan da APC ke yi, bata koyi darasi ba. Ga abin da ya faru gare ta a jihar Zamfara, ko shi ɗaya ya kamata a ce APC ta taka ma Wanda duk ke ummul haba'isin kawo wannan rikicin, wato Adam Oshiomhole, ta taka masa birki.
El Faruq, kana ganin akwai wata hanya da APC za ta bi ta shawo kan wannan badakalar da ke neman ta tsugunar da albarkata a idon jama'a?
To, sun fara ɗaukar matakai a ƙashin kansu, don akwai ganawar da suka yi da shugaban ƙasa, wato ƙungiyar dukkanin 'yan jam'iyyar, inda aka fitar da matsaya. Na ga shi shugaban majalisar dattawa, Sanata Ahmad Lawan, yana magana akan dole ne su yi amfani da dokokin da suka kafa ita kanta jam'iyyar, domin kusan kaucewa waɗannan dokoki ne ya sanya jam'iyyar take ta tangal-tangal. Tun a baya mun ga yadda aka yi zaɓen shi kanshi Adam Oshiomhole, a inda aka sauke John Odigie Oyegun a matsayinsa na shugaban jam'iyyar. A wancan lokaci aka yi wani zaɓe kamar na babu hamayya, inda an bari an yi takara, akwai ina ga waɗanda za su lashe kujerar kila ba ma Adam Oshiomhole ba, amma da aka nuna cewa shugaban ƙasa ne yake son Adam Oshiomhole ya lashe wancan zaɓe, aka kuma ba shi dama aka wata yi wancan zaɓen. To amma abin da ke damuwa shine a kwanakin nan sai aka ga shi Adam Oshiomhole kotu ta dakatar da shi bayan ana ta sato kasa katsi a dawo da shi a kuma a watan sauke shi. Aka ce Ajimobi Abiola shine zai kasance shugaban jam'iyyar. Sai can kuma ga wani shi ma wato ya fito daga jam'iyyar, wanda shine mataimakin sakatarenta, ya ce shine shugaban jam'iyyar. Yanzu kuma jam'iyyar ta sake matsaya akan wani ne shugabanta. To kaga irin waɗannan matsaloli na rashin amfani da dokokin jam'iyyar da kuma tsari na watan gudanarwa shine ke iya haifarwa jam'iyyar koma baya. To amma yanzu kila waɗannan tarika da suka yi, ina ga zai iya samarwa jam'iyyar alƙibla.
Malam Nasiru, akwai hanya mafita ga jam'iyyar APC?
To, su da kansu sun ce za su kawo mafita, ko a kirawo babban taro na jam'iyyar, wato NEC, ko kuma shawarar da shi tsohon shugaban jam'iyyar ya bayar, Oyegun, cewa a yi riƙon ƙwarya, wato shugabancin riƙon ƙwarya. To duka waɗannan biyan suna da matsala, tunda daga ƙarshe dai abin zai kai su kotu, kamar yadda ya kai ita jam'iyyar PDP kotu, aka sami matsala tsakanin Makarfi da Ali Modu Sheriff. To yanzu dai dubara ta rage ga mai shiga rijiya, domin a shekarar da shi Oyegun yake mulki 2015, APC na da wato jihohi 24, PDP na da 11, ita kuma APGA na da ɗaya. A yau maganan nan da ake yi, APC na da 17 da rabi, ita kuma PDP na da 11 da rabi, sannan APGA na da ɗaya. Rabin nan da na ce saboda fitar da mataimakin gwamnan jihar Ondo ya yi daga APC ya koma PDP.
To saboda ƙarancin lokaci, kan za mu dasa aya a shirin Idon Mikiya karo na biyu da ya zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. A nan za mu dasa aya a madadin Shu'aibu Mungadi, Malam Nasiru Zaharaddin, Umar El Faruk Ahmad da sauran abokan aiki da suka taimaka shirya ya kawo gare ku. Sauran abubuwan da muka tsara za mu magana a kai, kamar maganar COVID-19 ɗin nan da take bazuwa tamkar wutar daji a duk faɗin duniya. Sai ranar Laraba idan Allah ya kai mu za mu dawo da wani shiri da shi magana COVID da waɗansu muhimman batutuwa a ciki, har da matakan tsaro da gwamnonin arewa maso yamma ƙarƙashin jagorancin mai ba shugaban ƙasa shawara Janar Muhammad Monguno suka gudanar, kamar yadda shugaba Muhammadu Buhari ya ba da umarni a yi a fito da tsarin da za a tabbatar da an kawo ƙarshen ta'addancin da al'ummar Zamfara, Neja, Kaduna, Sokoto da Katsina suke ci gaba da fuskanta a hannun 'yan ta'adda. Sai a dakace mu a wannan ranar idan Allah ya kai mu. Mu huta lafiya.